Ƙasashen Burkina Faso da Mali da Guinea sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa, inda suka ce za su kalli dukkan wani yunƙurin ɗaukar matakin soji a Nijar a matsayin ayyana yaƙi a kan ƙasashensu. Sanarwar ƙasashen biyu da sojoji ke jagoranta ta ƙara da cewa a yanayi irin wanda ake ciki a yanzu, za su kai wa makwabciyarsu Nijar ɗauki idan buƙatar hakan ta taso.
The warning from Mali and Burkina Faso marks a significant twist that could escalate.
Wakilin BBC ya ce gargaɗin da Burkina Faso da Mali suka yi ya nuna yadda lamarin ke sauyawa, lamarin da ka iya dagula lamura a wannan yanki. Rahotannin da ke fitowa daga Jamhuriyar Nijar ɗin kuma na cewa kawo yanzu an cafke mutum 130 mambobin jam'iyyar PNDS, wato tarayya da ke mulki a ƙasar da kuma aka hamɓarar da ita. Mutane 11 aka tabbatar da mutuwarsu, ana neman wasu 21 daidai lokacin da guguwar Doksuri ke ci gaba da afkawa arewacin birnin Beijing na China. Mamakon ruwa da ambaliyar ruwan da aka yi ta tilasta wa dubban mutane ficewa daga gidajensu. Hotunan da aka ɗauka dai sun nuna yadda ruwan ke awon gaba da motoci, yayin da gadoji ke darewa. Tuni kuma aka dakatar da jiragen ƙasa da motocin sufuri a inda lamarin ya fi munana. Hukumomi a biranen arewacin China dai sun ce ruwan da aka ɗauki kwanaki ana sheƙawa kamar da bakin ƙwarya shine ya haddasa lamarin da aka daɗe ba a gani ba kusan shekaru 10. Gwamnati dai ta gargaɗi mutane su zauna cikin shirin ko ta kwana sakamakon hasashen sake fuskantar ruwan sama da iska mai ƙarfi da hukumomi suka yi. Magajin birnin Moscow ya ce an sake shafe wani daren ana kai hare-hare da jirage marasa matuƙa a birnin, sai dai kuma babu ƙarin haske kan adadin waɗanda lamarin ya shafa. To amma jami'an hukumar agajin gaggawa sun garzaya wurin.
Mayor Sergei Sobyanin said a drone hit the same commercial tower block that was struck in a similar.
Wakilin BBC ya ce magajin birnin Maya, wato Sergei Sobyanin, ya ce wani jirgin ya sake fadawa dogon ginin da harin jiya ya fadawa, tare kuma da lalata shi baki ɗaya. Shi ma magajin birnin Kharkiv na Ukraine ya ce jirage marasa matuƙa uku aka harbo daga Rasha, ɗaya ya fada wani gini mai hawa biyu. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wakilan gwamnatin Taliban da na Amurka sun yi wata ganawar keke da keke da ba safai ake ganin hakan ba tun bayan Taliban ta ƙwace iko da Afghanistan shekaru 2 da suka gabata. Ma'aikatar harkokin wajen Afghanistan ta ce ganawar ta gudana a ƙasar Qatar, inda Taliban ta buƙaci a kawo ƙarshen takunkumin tafiye-tafiye da aka sanya wa shugabanninta da kuma buƙatar buɗe asusun ajiyar su na ƙasashen waje da aka yi.
The US State Department said it made clear its concerns about deteriorating human
Wakilin BBC ya ce ma'aikatar cikin gida a Amurka ta nuna damuwa kan yadda lamura ke ƙara munana a Afghanistan da kuma take hakkin ɗan adam da Taliban ke yi. Ta kuma buƙaci Taliban ɗin ta janye munanan matakan da suke ɗauka kan farar hula da suka haɗa da take hakkinsu. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce adadin waɗanda suka mutu a tashin hankali mafi muni da aka kwana 3 ana yi a sansanin 'yan gudun hijirar Falasɗinu ya ƙaru. Kawo yanzu dai sama da 'yan gudun hijira 2,000 ne suka tsere daga sansanin da ke kusa da yankin Sidon na ƙasar Lebanon. Tarzomar kuma ta janyo lalacewar gine-gine, yayin da makarantu biyu da Majalisar Ɗinkin Duniya ta kafa domin amfanar 'ya'yan 'yan gudun hijirar su ma suka lalace. Rikicin da ya ɓarke ne tsakanin mambobin ƙungiyar Fatah ta Falasɗinawa, wadda shugaba Mahmud Abbas ke marawa baya, musamman ma dai kan masu iƙirarin jihadi na IS da su ma wato mambobinsu ke zaman gudun hijira a sansanin Ain al-Hawa. Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta roƙi ɓangarorin biyu su kwantar da hankali da mai da doka da oda a wurin. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, kamar yadda watakila wasu ku ji a labaran duniya, ƙasashen Burkina Faso da Mali da Guinea sun ce duk wani yunkuri na amfani da ƙarfin soji wajen dawo da zababben shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum a matsayin ƙaddamar da yaƙi a kansu. Ƙasashen uku dai da ke ƙarƙashin mulkin soji da suka yi juyin mulki sun yi wannan gargaɗin ne a cikin wata sanarwa ta haɗin gwiwa da aka karanta a gidajen yaɗa labaransu a ranar Lahadi, wato a ranar Litinin, kwanaki bayan da shugabannin ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ko kuma CEDEAO suka yi barazanar yin amfani da ƙarfi wajen maido da hambararren shugaban Nijar ɗin Mohamed Bazoum. Ga rahoton Imam Saleh.
Da fari dai, sanarwar gwamnatocin sojin ƙasashen na Burkina Faso da Mali da kuma Gini ta bayyana goyon bayansu 100% ga jagororin juyin mulkin Nijar, tare da gargaɗi da jan kunne akan cewa duk wani mataki na tura soja ko shiga tsakani da ƙarfin tuwo tamkar ƙaddamar da yaƙi ne a kansu. Ko shakka babu, a yanzu yanayin da ake ciki na ƙara zafafa, kuma wannan mataki na shugabannin sojan na iya sake dagula al'amura matuƙa gaya. Sanarwar mai cike da kausasan kalamai ga ECOWAS ko CEDEAO ta gargaɗi ƙungiyar da cewa wahainiyarta ta kiyayi ramar Mali da Burkina Faso da kuma Gini, domin kuwa amfani da ƙarfin tuwo a kan Nijar na iya haifar da bala'in da ka iya janyo kawar da ECOWAS ɗin ɗungurungum daga yankin. Dama dai Mali da Burkina Faso sun yanke hulɗa da ƙasashen ECOWAS tare da rungumar sabon ƙawance da Rasha. Kuma kamar Nijar, Faransa ce ta yi musu mulkin mallaka. Sai dai a yanzu sun sanya zare da ita, musamman ta fuskar yaƙi da matsalar masu iƙirarin jihadi, wata matsala da dukkansu suke fama da ita. Juyin mulkin Nijar, wanda shine na bakwai cikin ƙasa da shekaru 3 a yammaci da tsakiyar Afirka, ya janyo Allah wadai daga Tarayyar Afirka da Amurka har ma da Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙasashen Turai da dama sun kufula duba da muhimmancin Nijar ta fuskar yaƙi da masu ɗauke da makamai, kasancewarta a matsayin tunga ta ƙarshe da suka girke dubban dakarunsu.
Rahoton da Imam Saleh ya haɗa mana kenan. To a jamhuriyar Nijar, sojojin majalisar wato CNSP da suka yi juyin mulki a ƙasar sun harzuka game da wasu 'ya'yan jam'iyyar PNDS Tarayya wanda ke kira da rubuce-rubuce domin mayar da mulki hannun farar hula. Matakan da 'yan jam'iyyar ta PNDS ke ɗauka dai shi yasa sojojin suka fara kama wasu daga cikin wato wasu daga cikinsu, abin da ake gani sojojin ba su da niyyar yi a baya. Yusufu Bubakar Kada Magaji mai nazari ne kan lamuran yau da kullum a ƙasar ta Nijar, ga kuma ƙarin bayanin da ya ma Abdu Halilu.
Da sun ka ɗauki milki, ba su kama kowa ba bayan shi shugaban ƙasa da minista na cikin gida da minista wanga na tsaro. Cikinsu akwai wasu suna aika saƙonni cikin ƙasa su ce a yi taro wanda za a goya ma gwamnatin da aka da baya. Minista na harkokin waje suna zargin shi ya game kai da ambasada wanga na Faranshi. Sun ka zo da dare nan cikin eta major wanga na garar Republican, sun game kai da shugaban wannan sojojin da wani yaron shi haka. Sun kai takarda, Masa'udu ya ba da izini su je su buge fadar shugaban kasa a hiddo Bazoum. Waya ba su izini su kai hari. Shi wancan sojin ya yi takarda ya sa hannu da sunan shugaban rundunar sojojin Nijar. Dalili ne suka biɗa takarda wadda za su ba su izini su je su bugi fadar shugaban kasa inda aka tsammanin ana riƙe shi da Bazoum. Wannan ne suka kama wannan abu. Sojojin biyun su kwanan su biyu a
Akwai abu da ke nuna ma jama'a cewa Hassoumi Massaoudou da kuma shi wancan Midugire akwai sahihanci na cewa takardun sahihan ne wanda aka yi wannan rubutu a kansu.
Nan ga talabijin dai sojojin sun kaso sun karanta ga abin da sun kama laifin sun kama. Su sun ka ba da labari ai. Wani ba su abin da sun ka ce ba wannan ya zuwa shi ce shi diba shi gani ce aikin Masa'udu ne da jakadan Faranshi da wannan Republican su biyun nan wanda aka kama. Shi kamar Masa'udu doka da Faranshi ya je ya laɓe.
Ofishin jakadancin Faranshi.
Daga can suka ce shi na ka shi da ƙasashen Turai jawabi yana ce musu akwai sojoji na baya gare su, ba duka ba ne sun kai juyin mulki. Duk kuma nasaru ina jin suna tsammanin haka ne. Nan su ba su yi niyyar kama mutane ba. To su waɗanga mutanen namu su 'yan tarayya kamar ana zargin su su ne kason su hasa wuta cikin ƙasa. Dan shi Boumakoye ya aika takarda cikin jihohi ya ce mutanen su zan yi zanga-zanga da jerin gwano na su nuna goyon bayan su ga gwamnati wacce wanda aka kada. Duk wanda kaga sun kama suna zargin shi da wani abu. Ai akwai ministrori wanda ba kama ba. Dan har shi mai gidan nasu Muhammadu Isu ai mai talala gidan shi ba mu bincika ba. Abun yana kan alamun yin wannan.
Me za a sa kamar nan kama-kama da sojoji suka fara su dakatar da su?
Ka san inda duk an kai juyin mulki, in dai ka yana da mukami hakan cikin gwamnati kame ka ake. Su ma sun daɗe ba su kama mutane ba. Ka san duk juyin mulkin da aka yi ga ministrori aka fara da wani mai mukami wanda an kasan shina da mukami cikin jam'iyya su ake kame. To su bu su wannan ba, yana ka sun so dai su ƙyale su. To sai suka ga dai in sun bar su dai haka za su kawo musu matsala.
Akwai kamar wasu dattawa na jamhuriyar Nijar da suke yunkurin shiga tsakani a cikin wannan lamari.
Shiga tsakani shine tsohon shugaban kasa Muhammadu Isu. Ya shiga ya sha zuwa yana neman ya yi sulhu. Cikin kwantin shi na Twitter ya kawo wannan labari wajen so huɗu, yana ce ma mutane su yi hankuri, ana na ana sulhu, za a samu a gyara magana.
Isufu Bubakar Kada Magaji kenan, mai nazari kan lamuran yau da kullum a Jamhuriyar Nijar. To daga Nijar ɗin bara mu nufo makwabciyarta Najeriya, inda masana suka fara tofa albarkacin baki game da jawabin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi wa al'ummar ƙasar a daren jiya, inda ya ce yana sane da mawuyacin halin da jama'ar ƙasar ke ciki sakamakon cire tallafin mai da irin matsalolin da hakan ya haddasa ta fuskar tashin farashin man fetur da na kayan abinci da sauran abubuwan buƙatun yau da kullum. Ya kuma bayar da tabbacin gwamnatinsa tana bin matakan shawo kan lamarin. Jawabin na shugaban Najeriya dai ya zo ne yayin da 'yan ƙungiyar ƙwadago ke barazanar su fara yajin aiki irin na gargaɗi a duk faɗin ƙasar daga gobe Laraba. Farfesa Abubakar Umar Kari malami ne a Jami'ar Abuja, wanda yake ganin jawabin shugaban na Najeriya tamkar wani kandagarki ne. Ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Da alama Tinubu ya yi la'akari da irin ra'ayin mutane da kuma damuwa da suke da shi, hatta ma magoya bayansa, akan tsananin wahala da waɗansu matakai da gwamnati ta ɗauka suka jawo, saboda kaman ƙasar gaba ɗaya ta faɗa ko ma ta nutse a cikin wani yanayi mawuyaci ƙwarai da gaske. Hankalin mutane ya tashi ƙwarai da gaske, magoya baya da magabta. So shi ne ya ga to ya yi kyau ya fito ya yi jawabi idan ya rarrashi mutane. A ɗaya ɓangaren kuma, wato kaman wannan barazana da ƙungiyar ƙwadago Najeriya da Congress ta kiran yajin aiki, to yana ga ya ɗaga hankalin gwamnati ƙwarai da gaske ne, ta ga gara ta je ta yi jawabi mutane mai yawa. Idan an yi haka, da irin goyon bayan da ƙungiyar ƙwadago take da shi mai yawa zai ragu. Na 'yan Najeriya wanda suka saurari jawabi za su ga cewa eh, lalle mai yawa wannan gwamnati tana da uzuri.
To me fi jan hankali a jawabin shugaban na Najeriya?
To abubuwan da dama, amma ni wani abin da ya fi mamaki shine yadda ya ce gwamnatinsa a cikin watanni 2 kawai ta tara naira tiriliyan 1, wanda bai da an yi amfani da shi wurin tallafin man fetur. Tiriliyan 1 fa ba ƙaramin kuɗi. Sa'an nan kuma in aka ce za a amfani da shi, ba ƙaramin abubuwa da dama zai magance ba. To sa'an nan kuma Tinubu ya ce gwamnatinsa za ta ɗau matakai iri-iri. Alal misali, ya ce za a sayi motoci kamar guda 3,000 wanda za a rarraba don sauƙaƙa sufuri. Sa'an nan akwai daki-daki wani tallafi na kuɗi da za a ba wa manoma da masu masana'antu da sauransu, wanda a ganinsa hakan zai rage raɗaɗin da wannan janyewa tallafin ta jefa 'yan Najeriya. Sai alwashin da ya ta yi kan cewa shi har yanzu ya imani da wannan janye tallafi, sannan kuma matakan da ya ɗauka su ne daidai, ko ba an yi su ba ne da a uzura wa mutane da sauransu.
To shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayar da tabbacin za a bi wasu matakai don rage raɗaɗi ko a shawo kan wannan mawuyacin hali da ake ciki a Najeriya. Ya kake ganin yiwuwar aiwatar da waɗannan manufofi?
Ya wato inda gizo take saƙa kenan. Wato in an bi tarihin Najeriya sai a ga irin waɗannan jawabai shugabanni suna yin sa daga lokaci zuwa lokaci, to amma aiwatarwa fa a nan ake samun matsala. To saboda haka yanzu ba abin da mutum zai ce sai dai kawai ya fatan cewa za a cika abin da aka faɗa, akasin abin da yake faruwa a baya. Sa'an nan kuma akwai shakku haka ganin cewa waɗansu matakan fa ba na sha yanzu magani yanzu ba. Waɗansu ma sun ta'allaka ne ga haɗaka da za a yi da gwamnatocin jihohi da ƙananan hukumomi. Sa'an nan an yi maganar tallafi a Najeriya, yawanci baya kai ƙasa, wato baya kai ga waɗanda ma suke buƙatar sa. To ban san wani irin shiri wannan gwamnati ta yi idan ta tabbatar hakan bai faru ba. Kuma ko maganar ƙarin albashi da ya ce za a yi, ya ce har yanzu tattaunawa ake. To amma shi kanshi wannan ba wani sabon batu ba ne, an daɗe ana yi. Kowace gwamnatin ta yi ta zama da ƙungiyar ƙwadago. Akwai ma lokacin da aka ce an cimma wata matsaya, to amma kuma abin har yanzu shi shiru ake ji.
Farfesa Abubakar Umar Kari kenan, malami a Jami'ar Abuja. To ta haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 14 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni.